أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah yau za mu ci gaba da ba'asinmu da muke yi akan zamantakewan aure, cewa yaya za mu gina family ingantacce, wato family wanda zai tafi daidai da koyarwan Alƙur'ani kuma daidai da koyarwan maganganun Manzan Allah sallallahu alaihi wa ali da maganganun Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A karatun da ya gabata mun karasa magana akan khasa'is guda huɗu wanda suke tabbatar da gida. Shine ma'ana ya zama akwai na ɗaya akwai musaye na soyayya tsakanin ma'aurata, na biyu akwai mene taimakekeniya tsakanin juna, na uku akwai ya zama a da'a, na ƙasa ya da'a ga na sama, wato kamar mace ta da'a ga mijinta. Na huɗu kuma akwai miji shi zai ɗauki takalifin ciyar da gidansa, wato ƙoƙari gurin ya ga ya ciyar da gidansa. To a yau za mu shiga, tunda mun yi wannan shimfiɗa ɗin, wannan muƙaddima ɗin, insha Allah a yau za mu shiga shi sulbin maudu'in mu, shine akan shi kadiyar aure ɗin. Shine na farko dai auren, wannan aure da muka fara shimfiɗa akan wayannan maganganu a kansa, wato yana da gayan muhimmanci, wato abu ne mai gayar muhimmanci. Alƙur'ani ya kawo cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wato ku aurar da ayama, wato ayama waɗanda ba su da aure daga cikinku, da kuma salihai daga cikin bayanku, in sun kasance ba su da dukiya, Allah ta'ala zai azurta su. Wato shi aure yana kawo arziki ne, ba talauci ba. In dai an yi shi da ikhlasi, Allah subhanahu wata'ala ba zai hana ka abin da za ka riƙe iyalinka ba. In dai an yi shi da ikhlasi, Allah subhanahu wata'ala zai buɗo wa mutum hanyoyi na alkhairi waɗanda su zai bi kuma ya zama ya samar da abin da yake so na tafiyar da rayuwarsa ta aure. Don haka Alƙur'ani ne ya faɗa haka cewa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Don haka kaga mutum yayin da zai yi aure ya tawakkali da Allah, ya ga cewa da shi da iyalinsa da 'ya'yansa ba kowa ba ne yake riƙe su in ba Allah ba. Allah da bai hana shi ba lokacin da yake shi kaɗai, to kuma haka nan ba zai hana sa ba a lokacin da yake da aure. Ina fata an gane. Don haka alkawari ne na Allah zai azurta masu aure. Kuma kar mu taƙaita arziki kawai a matsayin shi ne mene a samu kuɗi a ci, saboda galiba muna tafiya da matsayin maganar arziki akan kawai shine abin da za a ci. Ba shi ba ne kawai arziki. Allah zai iya barin ku babu dukiyar, wato yana ba ku dai iya daidai gwargwadon abin da za ku ci. Amma daga cikin babban arziki ka samu mace saliha, ai wannan babban arziki ne. Daga cikin arziki kin samu miji na gari, babban arziki ne. Kun sami 'ya'ya salihai, wannan yana da cikin babban arziki. Ina fata an gane. Lafiya, kun yi aure Allah ya baku da ingantacciyar lafiya, yana daga cikin babban arziki. Don haka ba kawai arziki shine wai a iya ya taƙaita ba ne a dukiya. Wato a masadiq na arziki suna nan da yawa wanda duk Allah ta'ala zai saukar da shi a cikin wannan gida. Daga cikin babban arziki ma shine zaman lafiya a cikin auren. Domin ko da mutum yana da kuɗi ya auro mace sai ya zama mene ba sa zaman lafiya, to wannan rashin zaman lafiyan da suke yi ba zai taɓa ba su kwanciyar hankali hatta su ji daɗin arzikin da suke da shi ba. Don haka daga cikin babban arziki da Allah ta'ala zai saukar a cikin wannan gida shine mene ya zama ya sanya musu zaman lafiya a cikin gida. Ina fata an fahimta. Insha Allah a karatu zama na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.